Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 28. Juya tea ɗin da spoon Abe ya shiga yana wani limshe ido cikin wani irin salon nuna zallar tsabagen jarabarsa da ya kwasa a daren jiya. Zuƙa mai kyau ya yi ma shayin, sannan ya ce, "Damn, she's a virgin and I did not even go slow saboda I can't control myself. Oh, oh my God." A iskance ya aji shayin, ya taso ya rungume hannun Nashwan. "I'm telling you Nash, she is damned hot, sweet and" Kakkauran ƙaramin tsaki Nash ɗin ya ja tare da miƙewa ya nufi ta ƙofa yana cewa, "Banza wawa da kullum sai ya yi santin mace." Daga nan Abi yake lashe baki yana murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Eh, naji, kai ma ai saboda har yanzu baka san daɗin macen bane, but trust me, zaka ce na faɗa maka wata rana. You better marry a virgin. Nala o Hanadi. No, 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 kai, ban yarda da su ba. Moron," Nash ya faɗa yana ficewa daga falon. Daidai na ci karo da maid ɗin Hanadin mai suna Liya. Ita ma ta iso bakin ƙofar falon apartment ɗin Hanadin ne ke tahowa a bayanta. Tana wani rangaji tamkar za ta je ƙasar kyau, sai kakkamewa take. Ɗauke da katon tire, Liya ta rusuna har ƙasa ta gaida sa. Idan Hanadi na akan ƙofar da ya fito kamar idanta zai faɗo ƙasa. Nashwan ya wani ɗaura fuskarsa ya ɗauke wuta ya harare ta ya wuce. Maid Liya sikinini ta ja baya da sauri ta ba sa hanya tana cewa, "Sorry sir." Ko kallo bata ishe sa ba ya nufi hanyar gareji cikin Turanci yana cewa, "Where the hell is that crappy driver?" Liya ta kare masa kallo ta gaba wani kayan sawa bane ba a jikinsa bare a ce zai tada mota ya fita. Kawai ta san ya ga Hanadi ne tana ƙoƙarin biyo bayansa ne. Ya shige motar ya danna hon da ƙarfi cikin basarwa da cusa mata takaici. Dakatawa Hanadin ta cikin ɗaura fuska da takaicinsa. Tun bayan maganar da suka yi a gaban Lady Jasmine bai sake kula ta ba. Ko dai fushin kawo masa maid ɗin da ya shafe ta ne. Ta san har yau ba su fahimci juna da Lady Jasmine ba, don Nash baya tashi borinsa sai a gabanta, kuma har yau cewa yake yi shi baya son 'yan aikin. "Liya, je kiki ce masa ina son magana da shi." Daga gefe ta ja ta dake. Liya ta wuce gaban motar sumsum. Tun kan ta yi magana ya nuna mata hanyar komawa. Tuni ta juya jikinta na rawa saboda yadda san baya sakin fuska ko ɗaukar iskancin kowa ko kaɗan. Ko uwar ɗakin tasu Hanadi tsoro da shakkarsa take ji bare su. Wucewa Hanadin ta ta fasa shiga wajen Abi ɗin, tana ɗan satar waiwayen ƙofar part ɗin don ta san sare ba zai wuce akwai mace cikin part ɗin ba. Kuma har cikin ranta takaici take ji da tsoro don idan ta gansa da Abi ta san Abi da mugun neman mata, ko bai bi su ba suna biyo sa saboda shi babban mawaƙi ne, celebrity ne. Liya ma sai bin shi da kallo take a ranta taya uwar ɗakin ta kishi take, don ko ita da take mai aikin bauta gani take inda ita ce Hanadi ba ta jin za ta iya biye wa ruwa bare kwaɗo ya mata kafa. A ganinta da ita ce da tuni ta matsa an aura mata shi. Bangaren su Zaira kuwa, tun safe da suka yi sallama da Yange ta wuce ɗakinta. Yangen ma tun daga nan ta fice sashen ma'aikatan gidan yin sauran ayyukanta. Bayan ƙarfe 11 Zaira ta dawo ɗakin sai shiru babu kowa. Kayan jikinta ta sauya, ta samu yar shimi mai kyau ta saka. Daga nan ta haura saman gadonta ta hau baccin wucin gadi akan ana kira a zuhur za ta farka. Ko wani nisa baccin bai ba ta ji ta kasa samun sukuni, ta fara juye-juye nan jikinta ya fara mata wani zirzir yana caccakanta kamar ana cakuɗa mata jini. Juyi akan juyi har ta ci kamar ba za ta iya daurewa ba. A hankali ta farka ta buɗe idanunta, wani abu ta jena mata yawo kamar ana tsikararta. Can ta sosa wajen, ai kamar an watsa mata ƙaiƙayi haka ta ji ko ina jikinta ya amsa da ƙaiƙayi.
Cikin sauri ta hau sosa soshenta, abu kamar wasa har yayi worst. Ta faɗa kan gadon tana rolling a ƙasa, tana yagar fatar ta, tana muskudawa kamar mai bori. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take furtawa, ganin babu sauƙi ga duk jikinta ya fara kumbura. Hakan yasa ta shiga sake hawayenta, sauke hawayenta suka fara zubowa, tana kuka a hankali. Turo ƙofar aka yi just in time, sai ga Yange ta shigo ciki. "Subhanallah, Zaira, me ya same ki?" Ƙara fashewa da kuka Zairan ta ce, "Jikina ne yake ta ƙaiƙayi. Kina da maganin ƙaiƙayi? It is hurt me, don Allah ki taimaka min." A rikice Yange ta taho za ta zauna akan gadon ta duba mata, tuni wani warin magani ya daki ƙofar hancinta, da mugun gudu ta ja da baya. "Zaira, kamshin me haka a jikinki? Ai man da kika shafa ne yake miki ƙaiƙayin. A ina kika samo kaktumen?" Ƙara fashewa ta yi da kuka Zaira ta yi tana kan cusa cinyarta cikin rudewa ta ce, "Man menene? Ni ban shafa man komai ba." Yange ta jawo ta ƙasa da ƙarfi, ta yage bedsheet ɗin gabaki ɗayansa ta watsar a ƙasa. Gaba ɗaya Zaira ta gama rikicewa, tana jan numfashinta sama-sama, ko inanta na ne mata tsinannen raɗaɗi. "Ki jira ni ina zuwa, kar ki hau gadon ma, ki cire kayan jikinki." Yange tana gama faɗa haka, cikin tsananin jin tausayi da gudunta ta yi waje side ɗin su Umma Baraka ta nufa ta shiga neman magani. Ba jira Zaira ta tuɓe kayan jikinta, tsabar raɗaɗi da azaban susa bata tsaya neman ko towel ba, ta dinga juyayi daga ita sai bra da pant a ƙasa, tana kuka sosai. "Wayo Allah na, wayo mama na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana jin ƙarar buɗe ƙofa ta ɗago idanunta da suka yi ja cikin sauri tana jan zuciya. Duk ta galabaita, ƙwayar idanunta sun yi luhu-luhu, fuskarta karbi-karbi da hawaye. Tana daga idanunta karab sai ta ga Bingil na shigowa. Dan lumshe idanunta ta yi haɗi da baƙin cikin ganin ta da ta yi, ta kau da kanta ta ci gaba da susa tana kukanta a hankali. Wani tari Bingil ta kamar wacce za ta tuntsire da dariya, sai kuma ta ƙaraso gabanta tana wani taku cike da kinibibi. "Ke baki da hankali ne? Za ki tuɓe wa mutane gadan-gadan da ke babu kaya? Me kike nuna a wani ƙazamin jikin naki?" Tsaki ta ja daga da ta ga Zaira bata kula tan ba. Wani daka mata tsawa ta ke, "I'm talking to you. Na ce me haka kin zauna mana da pant da bra kamar wata karuwa?" Zaira ta ce, "Ni ki bar ni." A mugun kufule ta faɗi haka. Bingil ta fashe da muguwar dariya ta ce, "Ba zan bar ki ba, ai ɗakin ba na ubanki ba ne ba da zaki tuɓe mana tsirara kina soshe-soshe haka kawai. Zaki tada borin ƙazuwarki ki birkita ko ina, sannan ki ce kar a miki magana. Ke ɗinwa, ko so kike yi a gani? Yo me za a gani? Karuwa kawai." Da Zaira kamar za ta amsa mata, amma sai ta ga ba ta iya yin hakan ba saboda tsabar raɗaɗin da ya gume ta yana caccakar jikinta. Kuwo Bingil ta fice bayanta sake ta ruce bayanta ta saki tare da sakin tsaki. Wani minti 10 ba ta yi ba sai ga ta dawo ita da Hanadi. Fuskar Hanadi ce ya bayyana a bayan Bingil cikin tafiyar ta na iko da izza. Ta bankaɗe ƙofar kamar wacce za ta ɓallasa ta shigo cikin, hannunta ta ɗora akan ƙugunta tana yaba ma wajen kallo mai ɗauke da wulaƙantaccen gatsine. Nan ta maida kallonta kan Zaira ɗin, up and down take kallon haɗaɗɗen surar jikinta da ya yi mata muguwar haske da kyau. Haɗe fuskar ta ta tamau ta fara tambayar su, "So what is going on here? Wata shegiyar ce take mana hauka a gida. Ke me haka?" Ta daka ma Zaira da ke rolling a ƙasa tsawa. Da uban rawan jiki Bingil ta matso. "Allah ya taimaki Madam Hanadi, ga ta nan tun safe take soshe-soshe. I ask her why, sai ta ce mini wai ni karuwa." Hanadi ta ce, "What? Karuwa a gidan nan? Ta ce miki karuwa? To haukar me take yi haka? Babu kaya a jikinta, ko iskancin ne ita ma? Ke ɗauko mini bulala, I can't talk anymore." Da gudu Bingil ta wuce ta je da nemo mata dorina. Zaira ta shiga ƙoƙarin miƙewa a daddafe da alamar za ta ɗan zauna. A hankali tana kakkare jikinta, duk ya tattashi ya kumbura, idanunta sun yi ja, ta zama abin tausayi. Muryanta na ɗan rawa ta ce, "Ma'am, please hear me out. Ban san me ya faru ba, but my skin is really itchy." Wani tsawa Hanadi ta daka mata. "So what? Should I start dancing and hopping like a frog sabida jikinki ya miki ƙaiƙayi?
And why you are naked ma tukunna? Mawa kike nuna ma pant da brassiere ɗinki? Bingil, ki mini sauri mana, are you trying to seduce me? Ke lesbian ce ko? Zaira tana fama da raɗaɗin ƙaiƙayin da ta girgiza mata kai. A gurguje Bangil ta tura a ƙofar Hanadi ta amshe bulalar da ta shigo da shi, bata yi wata wata ba ta zabga mata a gadon baya. Wani ihu mai bala'in ƙara Zaira ta fasa, ta ja baya tana ƙara sosa jikinta da sauri kuma a birkice. "I will teach you a lesson. Ba ke 'yar iska bane? You have got to ko? You have got ko? To." Ta sake warɓa mata bulala a kanta. Wani cak numfashin Zaira ya ɗauke, a gigice ta faɗi ƙasa, sai birgima kawai take yi cikin raɗaɗi da azaban kuka. Nan kuwa Hanadi ta sami gangarar ci gaba da suburbuɗarta. Blue black ta mata, ta zazzana mata jiki da duka ko ta ina, ga zafi ga raɗaɗin ƙaiƙayi. Yange ce ta shigo ɗakin a hankali, amma bata iya yin komai ba illa rakuɓewa jikin ƙofa tana ɓoye hawayen tausayin Zaira da ke sauko mata. "I'm not your mate, kina ji na? Daga yau in ina magana kina magana, sai na tattaka ki." Ta duddungure ta. Kina ji na ko? Sai na cire miki idanunki." Da sauri Zaira ta ja baya, ganin saura kaɗan ta kuskure mata ƙwayar idanun da zuƙa-zuƙan nails ɗinta. Gwanin tausayi ta shiga gyaɗa mata kai tana ta kukanta a hankali. Can da ta gaji ta jefar da bulala a ƙasa, ta juya tana kallon Bingil. "Let's go out of here." Ta ja wani fisga tana ta nufi ƙofar. Bingil ta taɓa baki tana murmushin mugunta, ta bi bayanta. Da mugun gudu Yange ta taho ta rungume Zaira da ta faɗa ƙasa a tsomare ita kamar 'yar kaza. Baka jin komai sai zazzafan saukar numfashi da sheshekarta, wanda inda ta jasa zaka ɗauka ranta ne yake shirin barin jikinta. Yange ta share hawayenta da ke tsirtsirawa. "Zaira, ki yi haƙuri. Please, I'm sorry, ki daina kuka. Ban samu maganin da wuri bane sadda na zazzaga, amma so sorry." Ita ma ta fara kukan. Zaira din ma sai kukan take yi. Yange ta rungume ta a hankali, bata kuma damu da ƙaiƙayin ita ma ya shafe ta ba. Da ƙyar Zaira ta ɗan nutsu ta yi shiru. Yange ta jawo ta, ta miƙar da ita a ƙasa, ta shashafa mata maganin aiko a ko'ina ta nan da nan wani baccin kunci da takaici ya yi awon gaba da ita. Yange ta daɗe tana kallon ta cikin tausaya mata, jikinta ta yayi raɗa-raɗa da satin ƙaiƙayi, uwa uba zanen dukan da Hanadi ta gama mata. A hankali ta share hawayenta, ta kalli zanen gadon Zairan da ke yashi a ƙasa. Fuskar Bingil ne ya bijiro mata, sai ta je waje ta dawo ɗauke da cup wiping stick, da shi ta ɗauki zanen gadon ta je tayar a dustbin. A ranta tana ta hasashen gaskiyar faruwar lamarin. "Why is my heart telling me that saka mata abin nan aka yi? But this is pure insanity. Me ta musu? Ai da ma na gaya mata wannan matar ba za ta bar ta ba." Tana waɗannan maganganun a ranta tana kimtsa ɗakin su ko ina ta gyara, ta sauya ma Zaira sabuwar yadin bedsheet dan da yan shimin jikinta shi ma a can duk tayar da su. After like 2 hours Zaira ta farka sil. Ita ta haɗa mata ruwan wanka, ta taimaka ta yi har da alwala. Kafin ta fito ta samu har ta shimfiɗa mata darduma. Zaira ta wuce wardrobe ɗinta, ta buɗe ciki a sanyaye, ta jawo riga da zani na duty uniform ɗinta ta saka, ta gabatar da sallar zuhur. Bayan ta idar ta daɗe tana zaune ita ɗaya, can kuma sai ta ji kamar an dafa kafaɗinta. A hankali ta ɗago kai, suka haɗa ido da Yange. Haka kawai ta ji wasu sabbin hawayen sun wanke mata fuska. Kalmar "nagode, nagode" ma da ƙyar ta iya furta shi ta gaya ma Yangen. Dab gabanta Yange ta sursuna cike da tausayawa, ta rungumo ta, ta ci gaba da bata baki tana kwantar mata da hankali. She is as soft and calm sai as her looks. Sai yau ta ga alamar Zaira ta fahimci tsoron da take ji mata game da Bingil da Hanadi. Can Zaira ta bata labarin abin da suka ce mata na karuwa. Yange bata ce komai ba face "Ki yi haƙuri, ki yi hankali da ita." Ta ce "Daga yau ya kamata ki san cewa ke mate ɗin Mr. Con ne, kuma Madam Hanadi fiancée ɗin shi ce. Dan na ji an ce wai ita zai aura, kin ga ai dole ne za ta saka maki ido, and she is not nice." Zaira ta gyaɗa kai alaman ta gamsu, ta gane komai. Nan ta ci gaba da share hawayenta. Kanta ciwo yake yi kamar zai fashe, amma ta san ba ta da ikon cewa ba za ta je aikinta na yamma ba. Tsaye ta miƙe Kalli Yangen ta ce, "Bari sai na dawo za mu ƙarasa magana." Yange ta ce, "Anya za ki iya aikin kuwa, ko in je in yi report ma headmate in gaya musu ba kya jin daɗi?" Zaira ta ce, "No dear, bar shi kawai, I'm feeling better." Yange ta riƙo hannunta kaɗan tana ɗan duddubawa, duk fatarta ya yi jajajaja. Slowly ta fauce hannun ta furta, "I'm fine." Yange ta bita da kallon tausayi, gyaɗa mata kai kawai ta yi. A ranta ta san hala Zaira ba ta san abin da ya bazu ya zama abin magana, da abin ya bazu ya zama abin magana, kuma ita kanta ta san akwai hakan. Wani bin sai ka yi karar abu gaba a taso a taso ka da tambayoyin son kai. Wa ya san ma a ce ita ta jawo ƙaiƙayin makanta. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.